Tarawih asali shine ya yi sallah tare da liman har a yi sallama da shi, wanda ya haɗa a yi shafa'i har a yi shafa'i da wuturi, kada ya katse kafin a idar. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abizar ya ce: "Wa man qama ma'al imami hatta yansarif kutibat lahu qiyamu layla." Wanda ya tsaya ya yi sallar dare tare da liman har liman ya gama sallar, za a rubuta masa qiyamu laila, tsayuwar daren baki ɗaya. Saboda wannan, abinda zai yi, sai ya yi sallar shafa'i da wutri tare da liman. In ya koma gida kuma, in ya samu ya tashi da daddare ko kuma yana so ya ƙara waɗansu nafilfili, babu laifi ya nafila bayan ya riga ya yi wuturi ba tare da ya ƙara yin wani wuturin ba, tunda ba a wuturi biyu a cikin dare. Domin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito bayan ya yi wuturi yakan yi raka'a biyu a zaune. A wannan raka'a biyun kuma da yakan yi ba rakatai alfajir ba ce, da sauran dare yakan yi wannan. Saboda haka wanda ya nuna babu laifi idan ta kama ya zamanto cewa mutum ya ƙara raka sallah bayan ya riga ya yi shafa'i da wuturi. Wannan ba zai zamanto ya saba sunna ba. Sai duk da dai bai samu ya mayar da wuturi ya zamanto ibadarsa ta ƙarshe ba. To amma wannan falalar ta rashin samun wuturi ya zamanto ibadarsa ta ƙarshe, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ij'alu akhira salatikum bil layli witra", ku sanya sallar ku ta ƙarshe a cikin dare wuturi. To amma kuma ya samu falala, falala ce ta sanya shi bai yi haka ba. Shine yana so ya samu falalar ya tsayuwar sallah da za a bashi ladan cewa ya kwana yana sallah, kamar da ya zo a hadisin Abizar wanda muka yi ishara gare shi.
Na'am malam.
Allahu a'lam.
Allah ya saka da alheri.